الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau 13 ga watan Safar, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1439, wanda kuma yake daidai da 3 ga watan 11 miladiya ta 2017. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin suratul Baqara, wannan shine majalisi na 120 na tafsirin wannan sura, wanda muna kan aya ta 170 daidai ko 78. Ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatl.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى، فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان، ذلك تخفيف من ربكم ورحمة، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم.
Allah subhanahu wa ta'ala ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, kutiba alaikumul qisasu fil qatla, an wajabta muku kisasi game da waɗanda aka kashe, alhurru bil hurri, sakamakon kashe ɗa shine kashe ɗa, wal abdu bil abdi, bawa da bawa, wal untha bil untha, mace da mace. Faman ufiya lahu min akhihi shay'un, wanda aka yafe masa wani abu daga jinin ɗan uwansa, fattiba'un bil ma'ruf, to sai ya bi shi wajen karɓar diya ta hanyar da ta dace, wa ada'un ilaihi bi ihsan, shi kuma ya bashi ta hanyar kyautatawa. Zalika takhfifu min rabbikum wa rahma, wannan sauƙaƙawa ne daga ubangijinku kuma rahama ce daga gare shi. Faman i'tada ba'da zalika, to duk wanda ya ta'addanci bayan wannan, falahu azabun alim, to yana da azaba mai raɗaɗi. In ba a manta ba, mun tsaya akan gabar da Allah subhanahu wataala ya ce faman ufiya lahu min akhihi shay'un, wanda aka yafe masa wani abu daga jinin dan uwansa, wato aka yafe masa batun kisa, wasu daga cikin ko duka waɗanda suke da haƙƙin jini na ɗan uwansu suka ce sun yafe masa, ko kuma wani daga cikinsu ya yafe, ko da mutum ɗaya ne cikin 100 waɗanda suke da haƙƙin jinin ɗan uwansu suka ce sun ya ce ya yafe, to shikenan kisa ko kisasi ya faɗi daga kan wannan da ya kisa, saboda shi kisa ba a karkasa shi, tunda dai har an samu mutum ɗaya Ko da sun kai su 1000, aka samu mutum ɗaya ya ce shi haƙƙinsa na ƙisasi ya yafe, to shi kenan wannan ƙisasin ya faɗi, tunda babu yadda za a ce an yi masa ƙisasi, wato an ciri ƙisasi 1000 ba ɗaya a jikinsa. Saboda haka wannan ƙisasi ko kuma wannan hukunci zai koma hukuncin diyya. To kamar yadda muka ce a nan, Allah subhanahu wata'ala yana yin ishara zuwa ga cewa afuwa ɗin tana da kyau, afuwa ɗin tana da kyau, ko dai a yi afuwa zuwa ga diyya ko kuma a yi afuwa haka nan gaba ɗaya. Don Allah subhanahu wata'ala yana son a yi afuwa, kuma afuwa ta fi kusa da tsoron Allah. Wa an ta'fu aqrabu littaqwa, ku yi afuwa ya fi kusa da tsoron Allah. Mun ce wannan afuwar dole a duba shi wanda za a yi wa afuwa ɗin. Akwai wanda afuwar ta cancanta a yi masa, akwai wanda bai cancanci a yi masa afuwa ba. Wanda aka ga alamun gyaruwa tattare da shi, wato ko kuma a asali ma dai wani tsautsayi ne daga shedan, ba abu ne da ake tsammanin ya faru daga gare shi ba. To amma saboda shedan ya riga ya ainihin ziga shi ko ya dugunzuma hankalinsa har ya kai ga yin kisa, ko bayan ya yi kisan a ga alamun ya gyaru, watakila an ga wasu abubuwa na kyautatawa daga wajensa, kyautata hali daga wajensa, to kaga wannan duk zai iya ƙara ƙarfafar gwiwar a yi masa afuwa, ya cancanci afuwa, to sai a yi masa. Amma wanda ya kasance a daman can wani ne wanda ya shahara da laifuffuka irin waɗannan ko masu kama da wannan, ko watakila ma a baya an taɓa masa wata afuwa mai kama da wannan, to kaga ran rashin afuwar shi ya fi dacewa. Saboda haka kansa afuwa ɗin sai a duba a ga cewa afuwar tana da akwai maslaha a cikinta ko babu. Muka ce wannan shine tafsirin da jumhur suka yi wa ayar, kamar yadda Ibnu Atiya a cikin littafinsa Al-Muharrar al-Wajiz ya kawo tafsiri guda, wato guda uku huɗu da aka yi ma wannan gaba: faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi bi ihsan. Fassara ta farko ita ce wannan fassarar mashhuriya, cewa wanda aka yi wa afuwa, man din ta farko sai zama ana nufin alqatil, shine wanda ya kisan, shine man ufiya din, shine wanda shi man din take wakilta. Sannan ufiya ta ƙunshi mai yin afuwa din shi kansa, shine wanda yake da haƙƙi na wannan da aka kashe, wato dan uwansa. Min akhihi, akhihi din kuma sai ya zama shine al-maqtul, wanda aka kashe din. Faman ufiya lahu min akhihi shay'un, wanda aka yi masa afuwa, wato aka yi wa wanda yayi kisa afuwa, mai dan uwan wanda aka kashe yayi ma wanda yayi kisa afuwa daga jinin ko kisasin jinin dan uwansa. Kaga akhihi ya zama shine ake nufi da shi al-maqtul din wanda aka kashe. Ukhuwa a nan sai ta zama ana nufin ukhuwatul islam, sai zama ana nufin ukhuwatul islam min akhihi, ce daga dan uwansa, dan uwansa ɗan uwantaka ce ta musulunci ta hada. Shay'un din kuma ana nufin shi jinin wato shi wanda aka kashe. To a lokacin sai a koma ga diya. To wannan shine tafsirin da da yawa daga cikin malamai suka yi wa abin nan, suka yi wa ayar, kuma shine tafsirin da aka ruwaito daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu ta'ala anhu. Saboda ka afuwa anan tana nan ana nufin afuwa din. Waɗannan damirai guda biyu suna koma ga man din a kowace tawili kai, kowace fassara kai daga cikin fassarorin nan. Fassara ta biyu ita ce fassarar ƙaulin Imam Malik alaihi rahmatullah. Faman ufiya, man ɗin ana nufin shi wanda yake da haƙƙin jini, wato shi waliyul dami ko waliyul maqtul, shine man ɗin take nufi, wanda aka yi wa kisan. Ufiya ce ana nufin yusira, wanda aka sauƙaƙe masa. Kaga kenan afuwa anan ba tana nufin afuwa da muka sani ba, tana nufin sauƙaƙewa. Al'akhu kuma ana nufin shi wanda ya kisan. Faman ufiya lahu min akhihi ay min alqatili shay'un din ana nufin diya. Wato abinda ake nufi, idan wanda aka yi wa kisan ya samu sauƙin karɓar diya daga wanda ya kashi, daga wanda ya kisa. Saboda a gurin Imam Malik, Idan aka ce an yi afuwa, an yafe wa mutum kisasin, shi wanda ya yi kisan yana da zaɓi, yana da zaɓi ko ya yadda ya ba da diya, a ba da diya, ko kuma ya ce a'a, shi tunda da ya yi kisa kawai shi a kashe shi. Saboda haka a gurin Imam Malik zaɓin ba na wanda aka yi wa kisan ba ne, na shi wanda ya kisan ne. Saboda haka akwai yiwuwar shi ya yafe, amma kuma ba lalle ne ya samu diyar da yake tsammani ba. Shi wanda ya kisan ya kafe ya ce shi tunda ya yi kisa kawai shi ma a gama da shi. Saboda haka matun diya bata taso ba. Saboda haka kaga a nan a gurin Imam Malik dole ne a zartar masa da kisasi, magana diya ba za ta samu ba. In ya yadda ya ba da diyar, ya ce to shikenan, tunda an yafe min, ni ma na haƙura da ayi min kisasin, zan ba da diya. To kaga yanzu diyar ta sauƙaƙa kenan ga shi wanda aka kashe, wanda aka yi wa kisan. To shine ya fassara ufiya a nan da yusira. Faman yusira lahu min akhihi, akhihi din ana nufin alqatil. Kaga wannan sai zama ukhuwa ce ta musulunci, yana nufin ukhuwa ta musulunci. Ko kuma akhihi din ya iya ɗaukan ma'anar al-maqtul din, wanda aka kashe, sai zama ukhuwa a nan ta qaraba ce da musulunci. Ay faman ufiya lahu ay yusira lahu min diyati akhihi, ay bisababi akhihi, bisababi akhihi al-maqtul. Don haka wannan tafsiri na Imam Malik ne, wanda shi a wajensa yana ganin diya, zaɓin a ba da diya ko a yi kisasi, wannan yana ga wanda shi ya yi kisan bayan an yafe masa. Ta yi a yafe masa ya ce shi bai yarda da yafi yadda aka yi masa ba, dole ne a ɗau fansa. Amma da yawa daga cikin malaman Malikiya suna tare da jumhur akan cewa zaɓin yana gurin wanda aka yi wa kisan, wato a waliyud dami, shi ɗan uwan wanda aka kashe ko ƴan uwansa suke da zaɓi, ba shi wanda ya kisa ba. Wanda kuma wannan shine magana wadda take rajihi. Da yawa daga cikin malaman Malikiya akwai waɗanda sun yarda da sun rinjayar da wannan, kuma shine maganar jumhur da malamai, kuma shine abin da ya tabbata a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama cewa wanda aka kashe wa ɗan uwa fa huwa bi khairin nazaraini, yana da zaɓi guda biyu. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qutila lahu qatilun fa huwa bi khairin nazarain, sai ya bawa shi wanda aka yi wa kisan zaɓi, ba wanda ya kisan ba. Wanda wannan shine magana wacce take mai ƙarfi. To akwai fassara ta uku, faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf. Suka ce wannan ana magana ne akan wasu mutane ko wasu bangarori na mutane guda biyu waɗanda za su yi faɗa a junansu, a samu kisa ta kowane ɓangare, wato kowane ɓangare ya kashe ɗaya ɓangaren. To a wannan lokaci za a zo a yi muƙasati, shine abi wato daki daki, an kashe mana bawa, mun kashe naku ɗaya bawa, shikenan yanzu ba magana diyar wannan ɗaya da aka kashe da wancan ɗaya da muka kashe, bawa da bawa, ɗa da ɗa, mace da mace. To in aka gama lissafi, an kashe muku ‘'ya'ya 10, mu ma an kashe mana ‘'ya'ya 10, an kashe muku bayi 13, to mu an kashe mana 15, an kashe mace biyu a cikin mu, an kashe mana mace biyar. To kaga ɗaya ɓangaren ya zama yana da waɗansu da aka kashe masa. In aka yi lissafi, waɗannan su ba za su samu waɗanda za su muƙabilinsu a wancan ɓangaren ba. To shikenan sai su ce to shikenan, ku kuma sai ku biya diyar waɗanda suka ƙaru. Yanzu tunda mu bayan mu 15 aka kashe, ku kuma 13 aka kashe, to za ku ba mu bayi abin nan, diya ta bayi uku, ta bayi biyu kenan daga cikin bayinmu. Tun daga 12 ga 12, wannan an fanshe juna. To amma mu muna da ƙarin bayi biyu a ciki, za ku ba mu diyar mutum biyu, bawa biyu. Sannan an kashe muku mace uku, mu an kashe mana mace biyar. To kaga ashe akwai mata biyu waɗanda su babu wanda za su fanshe su cikin matan da aka kashe muku. Za ku ba mu ciko na diyar mata biyu. To suka ce ayat tana magana ne akan wannan, faman ufiya lahu min akhihi shay'un, wanda ya samu saura, wato aka samu saura, wato sauran bashi daga dan uwansa, ya zama na an gama lissafi, amma shi wannan ɓangaren yana da sauran bashi na wasu mutanen da ba su da waɗanda za su zama canjin su a cikin ɓangaren can. To shikenan sai a bi shi da diya. Kaga a nan an samu sauƙi domin an sarayar da diyar. Maimakon an kashe mutane 50, nan ma an kashe mutane 50, Kowa ya kawo diyar mutum 50, waɗannan su ba da diyar mutum 50. Yanzu saboda an samu nan nan 50, nan 50, shikenan magana diya kaga duka ta faɗi. An yi can jaras, an yi abin da 'yan bal suke cewa an yi duro, 1-1 ko 0. To wannan shine fassarar da wasu suka yi. Wato rigima ce aka samu ta ɓangare guda biyu, nan an kashe, nan an kashe, to shikenan sai a yi lissafi, al-hurru bil hurri wal abdu bil abdi wal untha bil untha. To faman ufiya lahu min akhihi shay, wanda wani abu yayi saura daga wajen dan uwansa, fattiba'u bil wato bi shi a hankali ya masa ciko. An gane wannan ita ce fassara ta uku. Fassara ta huɗu ita ce fassarar da aka jingina ta ga Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu da Al-Hasan ibn Abi Al-Hasan Al-Basri, cewa ana nufin idan mace da namiji aka samu mace abin nan suka yi fada, mace ta kashe namiji, ko kuma aka samu kowane ɓangare an kashe mace, nan an kashe mace, to diyar mace rabin diyar namiji ce. To shin haka ne za su yi ciko kenan. An samu nan namiji ne, can mace, to shikenan ku za ku ba da rabin diya, tunda yanzu namu ya zama namiji ne, akwai diyarsa ta fi ta mace. Saboda haka wasu sun fassara ta da wannan, wato aka samu ko aka samu ɗa da bawa, nan an kashe musu ɗa, nan an kashe musu bawa, to shikenan kaga diyar bawa ba ta kai diyar ɗa ba. Don haka waɗanda suka kashe, wanda a ɓangaren su aka kashe bawa, to za su ba waɗannan rabin diya ta ɗan ɗa da aka kashe. To wannan shine abinda fassara ta uku. Fassara ta huɗu tana kusan da alaka da fassara ta uku. Fassara ta uku ita ce fassarar da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullahi yake ganin ita tafi zama daidai. Wato ya saba wa jumhur na masu malaman tafsiri. Malaman tafsiri suna ganin fassarar farko ita ce maganar ufiya ana nufin afuwa. Shi yana ganin ba haka take nufi ba, tana nufin ɓangarori ne guda biyu suka yi faɗa. Da yana cewa abinda zai nuna maka haka cewa ɓangarori ne guda biyu suka yi faɗa, kowane ɓangare aka kashe ɗan uwansa, aka kashe masa jama'arsa, to za a zo a yi lissafi a samu daidaito, a bi keke da keke, wanda suka zama suna da rara to sai a mayar musu da diyar rarar da ta rage musu. Ya ce wannan shi ne abin da ayat take magana a kai, ba tana magana ne akan in wani ya yi kisa shi a kashe shi ba, ba kawai wannan take magana ba, tana magana ne fil qatla. Yake cewa saboda me? Saboda anan na farko dai Allah subhanahu wataala yana magana ne da awliyaul maqtul, shi wanda aka waɗanda aka yi wa kisan, da su Allah yake magana, ba da wanda yayi kisan ba, ba wanda yayi kisa ake magana da shi ba. Kutiba alaikumul qisasu fil qatla, ana magana ne da waɗanda aka kashe musu ɗan uwa, saboda haka su aka wajabtawa kisasi, don haka su suke da damar su ce sun haƙura, ba shi wanda ya kisa ba. Wanda yake da kisa, wanda ya kisa ba ya da damar ya ce shi ya haƙura ko bai haƙura ba. Saboda haka tun farko ma maganar ana magana ne akan su waɗanda aka yi wa kisan. Yace na biyu, Allah cewa fil qatla, fil qatla kutiba alaikum alqisasu fil qatla, kaga an samu kisa ne ta kowane ɓangare, an samu kashe-kashe ne. Saboda haka kisasin, abinda ake nufi da kisasi shine almuqasat, shine a samu daidaito, a bididdigi, a daidaita tsakanin wannan da aka waɗannan da aka kashe da kuma waɗancan da aka kashe. Yace saboda haka almuqasat ana samun su ne fil qatla la fil ahya. Wanda yayi kisa aka kashe shi ba shine almuqasat ba, ba shine aka samu kisasi ba. Kisasi an kashe ma wannan mutum uku, waɗanda ma an kashe musu mutum uku. Saboda haka shikenan, maimakon ku ba da diya, wannan su ba da diyan mutum uku, wannan ma su ba da diyan mutum, sai ayi lissafi. Idan duka ƴaƴa ne to shikenan alhurru bil hurri. Idan akwai ƴaƴa da bawa to alhurru bil hurri wal abdu bil abdi. Idan akwai mata a kowane ɓangare, alhurru bil hurri wal abdu bil abdi wal untha bil untha. To in aka gama lissafi to sai a zo faman ufiya lahu min akhihi shay'un, wanda aka samu saura daga dan uwansa, wato ɗaya ɓangare ya zama yana da wani sauran bin bashi daga dan uwansa. Yace to wannan shine abinda ake nufi. Yace saboda ita kanta kalmar ufiya, kalmar ufiya lahu, akwai bambanci tsakanin ufiya lahu da afa ko ufiya anhu. Nan cewa aka ufiya lahu ba ufiya anhu ba.
In afuwa ce, ya kamata ta yi ta'addi da lafazin an, ba da lafazin lahu ba, ba lamun ba. Ya kamata ta yi amfani da lafazin an, shine za a ce afa anhu. Amma ka ce afa lahu, to ma'anarsu za ta sha bamban, saboda an san kalmar al'afu tana zuwa da larabci da ma'anar rara, saura. Wa yas'alunaka ma za yunfiqun qul al'afwu. To kaga a nan ba ana nufin afuwa ba, ana nufin rara. Me ya kamata su ciyar? Ce rara. Akwai ofiya shay'un, akwai kuma afa abin nan, ofiya shay'un ba ce afa shay'an ba, ofiya anhu shay'un. Saboda al'afu a nan ana nufin alfadlu, ana nufin saura, kamar da al'afu take zuwa da ma'anar al-kathra. Hatta afau wa qalu qad massa aba'ana ad-dharra'u was-sarra, hatta afau ay hatta kathuru, har suka yi yawa. To in ana nufin afuwa a larabci sai an ƙara an, a ce afa anhu, ba za a ce afa lahu ba ko afahu. Dole sai ta tafi da, ba za ta yi ta'addi da kanta ba. Kamar yadda nan aka ce ufiya lahu min akhihi shay'un, ufiya shay'un, ufiya shay'un, kaga ba zai zama afuwa ba. Inda afuwa ne za a ce ufiya an shay'in, ba za a ce ufiya shay'un ba. To shi yasa ya ce ita kalmar da aka yi amfani da ita a nan, ita karan kanta tana nufin, wato ba ta nufin afuwa, tana nufin saura. Saura ka yana nufin idan aka yi lissafi wani ya zamana akwai rara ta ɓangaren sa, to shikenan sai ya bi ɗan uwansa ya cika masa wato sakamakon wannan rarar, diyar wannan rarar da aka samu. Haka Ibnu Taymiyya yana ga wannan shine fassarar ayar. Ya saba wa jumhurin malamai, duk da cewa ita ma wannan tafsirin akwai waɗanda suka yi bayani, suka faɗe ta, kamar yadda Qurtubi ya kawo, Ibnu Jarir. Wannan shine zaɓin Ibnu Jarir. Tafsirin Ibnu Taymiyya shine tafsirin Ibnu Jarir at-Tabari alaihi rahmatullah. Ce fattiba'un bil ma'ruf, ittiba'un bil ma'ruf shine ya bi shi don ya bashi diya. A tafsirin da muka saba ji, fattiba'un bil ma'ruf, tafsirin jumhur shine wanda yayi afuwa to ya bi wanda yayi wa afuwa ta hanyar da ta dace ya karɓi diya. Shi kuma wancan ada'un ilaihi bi ihsan, ya bashi ta hanyar kyautatawa. Wannan shine tafsirin da yake mashhuri game da wannan gaba din, wanda shi Ibnu Taymiyya yana ga ba haka ba ne. Tiba'un bil ma'ruf shine ya abi shi ta hanyar da ta dace a karɓo rarar da ta rage ta mutanen da babu waɗanda suke fansarsu daga wannan ɓangaren, ko kuma a'a, nan mace ce nan namiji, to shikenan in aka ce an sarayar da rabin diya, to lalle za a ba da rabin diya tun da ɗa namiji ne. In bawa ne da ɗa, nan ma za a ba da rabin diya tun da diyar ɗa, diyar bawa rabin diyar ɗa ce. To haka wannan shine ya ce walakum fil qisasi hayatun, kuna da rayuwa. Yace wannan shine abin da yake, kuna da rayuwa, maimakon a ɗora muku nauyi, zalika takfifu min rabbikum wa rahma, maimakon a ɗora muku nauyi cewa kun kashe mutum 100 sai kun je kun samo diyar 100, ko da kuwa kuma an kashe muku mutum 100, maimakon a ɗora muku wannan nauyi sai aka sassauta muku, aka ce kawai a yi lissafi wannan a matsadin waɗannan, kawai a yi lissafi alhurru bil hurri wal abdu bil abdi. Kaga an samu sauƙin diyar da za a bayar yar kaɗan ce idan aka kwatanta da yadda za a bayar a farko. Shine takfif ɗin yadda shi Ibnu Taymiyya yake fassara. Walakum fil qisasi hayatun, ya ce saboda idan aka bi wannan hanya kowa ya dawo da kowa iya abin da ya saura a kansa na diyar ɗan uwansa, to shikenan za a samu sauƙin fitintunu, maimakon a ce za a kowa sai ya biya diya kuma haka ta ki faruwa, ƙarshe a shiga yaƙi, yaƙi ci gaba, to kowa yana neman sai an biya shi diyar mutanensa da aka kashe, shi ma kuma yana neman a biya shi wancan ɓangare diya, kuma babu yadda za a iya biya wannan diyar mutane masu yawa, to ƙarshe za a yi ta faɗace faɗacen zai ci gaba. To sai aka kawo wannan sauƙin wanda zai kawo zaman lafiya, saboda haka wannan fitintunu za su dakata. Saboda haka shine walakum fil qisasi hayatun. Anan da Allah subhanahu wataala ya ce faman ufiya lahu min akhihi, akhihi da aka ce dan uwansa, A bisa fassarar da muka yi, abin nan akhihi yana nufin dan uwansa wanda ya kisa ko dan uwansa wanda ya kashe. Akhihi din ad-damir yana koma zuwa ga qatil a tafsirin farko, shine tafsirin jumhur. Faman ufiya lahu min akhihi, kaga a nan an kirawo wanda aka kashe, wanda aka kashe dan uwan wanda ya kisa. Ashe kisan nan bai fitar da shi daga musulunci ba, duk da yayi kisa, yayi wani babban laifi a musulunci, qatlun nafsi allati harrama Allahu illa bil haqq, wanda shine abu na biyu bayan shirka da Allah a girman laifi. Daga shirka da Allah sai kashe rai ba bisa haƙƙi ba. To amma duk da haka sai aka ce dan uwansa ne, shi wanda ya kashe din da wanda ya kashe ƴan uwa ne. Kuma ukhuwa a nan ba ana nufin ƴan uwa ta nasaba ba, ta jini, ana nufin ƴan uwa ta addini. Kaga ashe bai fita daga musulunci ba, tunda inda ya fita da musulunci ba zai zama dan uwansa ba. To kaga wannan shi kansa raddi ne ga ƙungiyoyin bid'a guda biyu, su ne Khawarij da Mu'tazila. Khawarij waɗanda suke ganin duk wanda ya aikata laifi, ya aikata wata kabira daga cikin kaba'ira, to wannan kai tsaye ya kafirta. Da Mu'tazila waɗanda su suke ganin cewa shi manzilatun bainal manzilataini, shi ba mumini ba, shi ba kafiri ba, yana nan yana reto tsakanin waɗannan matakai guda biyu, amma aka je lahira zai dawwama a wuta, da shi da kafirai duk tafiyar su ɗaya. To kaga a nan ayat tana nuna ba haka ba ne, tana nuna ko da an samu wani ya kashe wani musulmi, ya kashe ɗan uwansa musulmi, baya fita daga musulunci, duk da dai ya ɗauki wani babban laifi wanda Ubangiji subhanahu wata'ala zai bi ma wanda aka yi wa kisan kadin sa ranar gobe kiyama. Haka nan ayar da take cikin Suratul Hujurat ita ma tana tabbatar da wannan, cewa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu, cewa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu, kaga yan tabbatar da cewa dukan su mu'minai ne, domin ana magana ne suna faɗa, suna yaƙi, ana yaƙi dole wani ɓangare zai kashe wani, amma Allah duk da haka ya tabbatar musu da cewa mu'minai ne. Fa ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma fa in bagat ihdahuma 'ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amri Allah fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil 'adl wa aqsitu inna Allah yuhibbul muqsitin. Sai Allah ce innamal mu'minuna ikhwa. Kaga duk da ana maganar fada a tsakaninsu, Allah kuma sai ya tabbatar da cewa dukkan su mu'minai ne kuma ƴan uwan juna ne. Ashe aikata kabira baya fitar da mutum daga musulunci, ba kamar yadda al-mu'tazila da al-khawarij suke da'awa ba. Allah ce zalika takhfifun min rabbikum wa rahma, wannan sauƙi ne daga ubangijinku, saboda waɗanda suka gabace ku, al'ummomin da suka gabace ku, Banu Isra'ila, ba a ba su damar su karɓi diya ba. In dai wani yayi kisa kawai shi ma sai an kashe shi, babu damar a ce an yi masa afuwa ya ba da diya. Kawai wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin nafs, kawai duk wanda ya kashe kawai a kashe shi. Haka yake a cikin hukuncin su a littafin su. Amma musulunci sai ya zo da ba da dama, fa huwa bi khairin nazaraini, in sha'a qatal wa in sha'a akhadha ad-diya, afa wa akhadha ad-diya. In ya ga dama ya kashe, an kashe masa dan uwansa, ya nemi ya kashe wanda ya kisa, in kuma ya ga dama ya yi afuwa ya karɓi diya. Saboda haka kaga an samu sauƙi akan yadda al'amarin yake. Shi yasa Allah ce zalika takhfifun min rabbikum wa rahma. To yayin da aka ce an yafe masa, ko wani daga cikin dangi na wanda aka kashe ya ce ya yafe ma wannan da ya kisa, to shikenan jininsa ya dawo ma'asumi. Daga lokacin bai halatta shi kuma a zubar masa da jini ba, ko wani daga cikin dangi wanda shi bai yarda da yafiyar ba, ya ce shi wani ne kawai ya gaban kansa saboda tsabar kwaɗayin kuɗi ya sa ya ce kawai a ba da diya, amma shi ba zai amince ba, sai ya saɗaɗa ya samu wancan ya make shi ko ya soke shi ko ya harbe shi ya mutu. To kaga wannan ya yi ta'addanci. Bayan an yafe, ba shi da haƙƙin kuma ya taɓa wanda aka yafe masa. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ce faman i'tada ba'da zalika, wanda duk ya ta'addanci bayan an yi wannan yafiyar, ya ce shi bai yarda da yafiyar ba, ko kuma a'a kawai wani ne ya gaban kansa, ko wani wansu ne ya gaban kansa amma shi bai amince ba, shi sai ya nemi fansa. To wannan ta'addanci yayi. Shi yasa Allah ya kira abin ta'addanci, ba shi da haƙƙin wannan.
Allah ce falahu azabun alim, yana da azaba mai raɗaɗi, yana da azaba a duniya ko a lahira, yana da azaba a lahira, yana da azaba a lahira. Amma maganar a kashe shi ko ka a kashe shi, wanda dama ya riga an faɗe ta a baya, kutiba alaikumul qisasu fil qatla, shi ma ya shigo yanzu cikin wannan layin. Saboda haka shi wancan hukuncin sa na cewa shi ma za a tsaye da shi a yi masa kisasi yana nan. Falahu azabun alim a nan ba wancan kisasin ake magana a nan ba, wata azaba ce ta lahira da Allah ya tanadan masa. Saboda mai? Saboda ya keta dokar Allah subhanahu wataala. Wasu malamai sun fassara falahu azabun alim da cewa ana nufin kisa, cewa in yayi shi ma yana da azaba mai daɗi, shine a kashe shi. Har ma wasu suke cewa shi babu ma batun afuwa, saboda Allah subhanahu wataala ya riga ya tabbatar masa da azaba mai raɗaɗi, ita ce kisa. Saboda haka in har yayi ta'addanci ya kashe wanda aka yafe masa, to shi babu maganar a ce shi an yafe masa, sai an tabbatar masa da wannan azaba mai raɗaɗi shine kisa. To wannan tafsirin wasu ne, to amma dai tafsirin da ya fi zama daidai shine hukuncinsa shi ma kamar sauran, kamar wancan na farko, shi ma yanzu ya kashe mutum ne, saboda haka shi ma za a tsaya gaban shari'a da shi. ‘Yan uwan wanda aka kashe wa ɗan uwa su tsaya da shi shari'a, in sun ga dama sun yi masa afuwa, to shi ma diya zai bayar. Saboda haka shi babu maganar cewa tilas sai an kashe shi, shi ma hukuncinsa kamar na wanda ya kashe ne. Illa iyaka kuma kasancewar ya keta dokar Allah, ko da su sun ce sun yafe sun karɓi diya, Allah subhanahu wataala ya masa alkawarin narko mai tsanani, sai dai in Allah subhanahu wataala ya ga dama ne ya yafe masa, amma dai ya yi abin da ya cancanci wannan azaba. Kuma dan a nuna maka cewa shi al'amarinsa ya fi tsanani akan wancan na farko da ya kisan, saboda na farko da ya kisan an samu wannan daidaito, akwai yiwuwar a kashe shi, aka samu afuwa, shi kenan. Shi yanzu bayan an samu wannan shari'a ɗin ya zo ya bi shi ya yi masa wannan kisa, kaga shi al'amarinsa ya fi tsanani, tunda da a ce wannan ƙofa an batta a haka, to shi kenan sai zama shari'a ba ta da amfani. Ko da an yi shari'a an yafe wa mutum, wani zai bi shi daga baya ya kashe shi, sai zama shari'a ta zama ba ta da amfani. Shi yasa shi sai aka ce ko da an yafe masa, ko da an yafe masa a duniya an karɓi diyya tsakaninsa da Allah, kuma wannan tana nan, falahu azabun alim. Sannan sai Allah subhanahu wataala ya bayyana babbar hikimar da take cikin shar'anta kisasi, cewa lakum fil qisasi
ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون.
Allah ce kuna da wata rayuwa mai mahimmanci ko wata rayuwa mai girma a cikin shar'anta kisasi. Wato idan aka shar'anta kisasi aka yi aiki da wannan shari'a cewa duk wanda ya yi kisa shi ma a kashe shi, ko wanda ya ji ma wani rauni a yi masa irin raunin da ya ji ma wannan, to akwai za ku samu rayuwa. Domin duk wanda ya san cewa in ya kashe shi ma ba za a ƙyale shi ba, kashe shi za a yi. To wannan zai sa kisa, wato kashe-kashe ya sauƙi a cikin ku, za a tsare jinannaki kuma za a tsare wa mutane rayuwarsu. Wannan shine rayuwar da malamai suka ce Allah yake nufi. Domin a zahiri watakila in aka ce an kashe wani, wanda ya kashe an kashe shi, to aka ga an rasa rai biyu kenan, kamar yadda yan haƙƙin bil'adama suke cewa, ce ya kashe an kashe shi, an yi asara biyu kenan. Ai kamata yi da ya kashe shi a yi masa wani hukunci, amma ba kisa ba, saboda an kashe zai zama an rasa biyu, tunda shi dai wanda aka kashe din ai ba dawowa zai yi ba dan an kashe wannan, shi yana nan dai ya riga ya tafi. To shi wannan da yake da sauran rai bai kamata shi ma a yi masa, kamar an yi masa horo ne da irin laifinsa, wato ya yi laifi aka yi irin laifinsa wajen hora shi, sai saboda haka laifi biyu kenan, shi ya yi laifi kuma kun zo kun yi wani laifi irin na shi, ya kashe rai kuma kun zo kun kashe rai. To Allah subhanahu wata'ala da ya fi su sanin ɗabi'ar ɗan adam, ya fi su sanin rayuwa, yake magana da masu hankali ba mahaukata ba. Ya ce rayuwa za ku samu a cikin haka, domin duk sanda wannan ya yi kisa aka gan shi gashi shi ma an kashe shi, to in wani yana son ya kisa zai fasa.
Wancan ma zai fasa, wancan ma zai fasa. Amma in wannan ya kisa ya ga ya sha, to wancan zai ce a to shikenan, bari ƙyale da shi, ni ma ba dai ga wani ma ya kashe banza, ni ma bari in kashe. Shikenan sai kashe kashe yawa a cikin, sai kashe kashe yawa. Saboda me? Saboda kowa ya kula cewa in yayi ya kashe banza, za a ce ba za a kashe shi ba, za a yi masa ɗaurin wasu shekaru ne, shikenan ya fito. To wani zai ga cewa in dan wannan ne, to babu abin da zai hana shi ya yi kisan, musamman ma idan yana jin cewa an yi masa wani abu ba daidai ba. To kaga ashe in aka shar'anta shi kisasi, za a samu zaman lafiya, za a tsare jini. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce walakum fil qisasi hayatun, kuna da rayuwa a cikin kisasi. Idan kuna aka tsana tsaye da kisasi, to za a samu zaman lafiya, ba za a samu kashe-kashe ba. Shi yasa zaka ga a ƙasar Saudiya da yake ana ɗabbaka wannan kisasi din, sai ya kasance zaka ga duk duniya ba inda aka yi zaman lafiya kamar irin nan. Saboda da wahala ne a samu wanda ya yi kisa ɗin ba a kama shi ba, kuma an kama shi to za a yi masa irin wannan shari'ar ne. Su wanda suke auliya ul maktuli za su tsaya su bi kadin jinin ɗan uwansu, ko dai su yafe su karɓi diyya, ko kuma a'a su ce a zartar masa da kisasi. To shi yasa sai ga daga hannu, wato daga makami a kisa, wani abu ne wanda bai cika faruwa ba. To wannan shine rayuwar, a samu zaman lafiya a al'umma shine rayuwa. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya kira wannan rayuwa. Amma idan mutum ya san cewa ba wannan za a yi masa ba, to zai iya yin komai. Akwai wani Sa'ad ibn Nashib da ya kisa, sai ya gudu, sai Amirul Basra a lokacin sai yasa aka rusa masa gida. Wato irin an rasa me za a yi masa tunda ya gudu, sai aka rusa masa gida. Sai yake shi kuma daga inda yake sai yake wata waƙa yana cewa sa'aksilu anni al'ara bisayfi jaliban alayya qada Allah ma kana jaliba wa uzhalu an ɗari wa aj'alu hadmaha li'irdi min baqi al-madhammati hajiba wa yasghuru fi ayni tiladi idan sanat yamini bi idraki alladhi kuntu taliba. Wato yana nuna cewa dan an rusa masa gidansa, shi zai amfani da takobi na ya karɓo mutuncinsa. An ci mutuncinsa, to zai amfani da takobi sai ya karɓo mutuncinsa. Dan a rusa masa gidansa, shi a gurinsa ba komai ba ne wajen ya kare mutuncinsa. Kaga rusa gidansa bai yi zama ukuba ba a wajensa, shi yana ganin zai iya kisa saboda ya kare mutuncinsa. To amma da a ce kama shi aka yi aka kashe, to kaga wani zai ɗauki izina. Shi yasa duk wata ukuba da za a yi wadda ba kisa ba, duk wata ukubar kisa da za a yi wadda ba kisa ba, to ba za ta zama maganin kisa ba. To saboda haka da a ce babu wannan hukunci, musamman yadda rayuwar Laraba take a jahiliya, idan kashe mutum dan uwansa, to ko baɗin ba daɗe yana jin abin a ransa, sai ya rama, yana ga wannan shine mutuncinsa a rayuwarsa. In har ya bari bai ɗauko fansa ba, to shi ya tabbata marar mutunci a rayuwarsa har ya mutu. Sannan kuma ya bar wa wato dukkan zurriyarsa, ‘ya'yansa da jikokinsa, ya bar musu abin kunya cewa an yi kisa a cikin ƙabilarsu ko a gidansu ba su ɗau fansa ba. To saboda haka za a yi ta ɗaukan fansa da irin wannan sigar. An kashe wa mutum mutum ɗaya ce zai ɗauki fansa a kan mutum biyu ko uku, ko shi wanda aka kashe masa ce nashi babba ne, saboda haka wanda ya kisan kuma shi a gurinsa bai isa ba, sai saboda haka sai ya dubi wanda yake babba shi ma a cikin ƙabilarsa zai kashe. To kaga a nan kashe-kashe ne zai ta yaɗuwa, kuma rashin zaman lafiya ne zai ta tabbata a cikin al'umma. To musulunci da ya zo shar'anta musu wannan, kaga an toshe wannan barnar. Za ka kaga walakum fil hayati qisasun ya ulil albab, walakum fil hayati fil qisasi hayatun ya ulil albab. Ibn Taymiyya alaihi rahmatullah, kamar yadda muka faɗa, shi fassarar da yawa ayar ba yadda sauran jumhur suka yi fassarar ayar ba. Saboda haka shi a nan walakum fil qisasi hayatun, ya ce wasu suna cewa ma'anarsa idan mutum ya yi kisa ya san za a kashe shi, to zai fasa, ko in mutum ya niyyar kisa ya san in yayi za a kashe shi, to zai fasa wannan kisan. Ita ce rayuwar da ake nufi. Ya ce wannan shine abin da ake faɗa. Ya ce eh, wannan ma'ana kyakkyawa ce, ma'ana ce mai kyau. Ya ce kuma duk mutane sun san wannan, ba wani abu ne da sai wane da wane. Ya ce maghruzun ne, Fi jibillatihim, mutane gaba ɗaya kowa ya san wannan a ɗabi'ar halittar ɗan adam, ya san cewa idan aka yi kisa aka ce za a ɗau fansar wanda ya kashe wanda ya kisan, to wanda zai kawo ƙarancin faruwar kisa a cikin wannan al'ummar. Ya ce wannan kowa ya san wannan. Ya ce don a cikin 'yan adam babu wani wanda yake halatta wa wani ya yi kisa ba tare da an kashe wanda ya yi kisan ba. Wannan a lokacinsa yake faɗar haka, amma yanzu gashi muna da waɗanda suke ganin a yi kisan a ƙyale wanda ya kisan ya tafi. Shi a lokacinsa yana cewa laisa fil adamiyyina man yubihu qatl ahadin min ghairi an yuqtala qatilu. Yake cewa babu a cikin ɗan adam wanda zai halatta a kashe mutum ba tare da an kashe wanda ya kisan ba. Yace a cikin ɗan adam babu mai wannan tunanin. To amma yanzu da yake mutane yanzu sun fita daga ɗabi'ar, wasu sun fita daga ɗabi'ar su ɗan adam, sun koma kamar dabbobi, har an samu wanda suke wannan tunanin. Yana cewa bal kulluhum ma'a tasawi yujawwizuna qatl al-qatil. Duk ɗan adam yake cewa yana ganin ya dace wanda ya kisa a kashe shi. Yace to idan wannan abin shine abin da yawa ɗan adam suka sani, duk ɗan adam ya san wannan, sun san cewa ba za su yi su rayu ba in ba da irin wannan shari'ar ba, suna da buƙatar a samu wannan a cikinsu, shi yasa ma suke ɗaukan fansa. Ya ce wannan buƙata ce tasu da Allah ya halicce su da ita, kamar ci da sha da ɗan adam yake da buƙata. Don haka duk ɗan adam ya san cewa in mutum ya yi kisa to a kashe shi shine zaman lafiya, kamar yadda ya san cewa yana buƙatar ya ci ya sha. Ibn Taymiyyah ce to in haka ne, ya ce to fal Qur'anu ajallu min an yakuna maqsuduhu at-ta'rif bi hadhihi al-umur al-badihiyya. Ce ba zai yi alqur'ani a ce wannan irin bayani na sama-sama da kowa ya san shi, shi alqur'ani yake yi ba. Abinda kowa ya san shi, kamar Allah ya ce in kun ci kun sha za ku rayu, ai kowa ya san sai ya ci ya sha zai rayu. Saboda wannan kowa ya san shi, duk wani dan adam ya san shi. Haka nan duk wani dan adam ya san cewa idan aka bar man da ya yi kisa ba tare da ana kashe masu kisa ba, ba za a samu rayuwa ba. In ana kashe za a samu zaman lafiya, a samu rayuwa. Ce kowa ya san wannan. Ya ce to alkur'ani ba zai zo yana maka bayanin abin da yake sama-sama kowa ya san shi ba, sai dai ya gaya maka wani abu mai zurfi. Ya ce wannan zai shiga cikin makasudin, amma ba shi ne abin da Allah subhanahu wata'ala yake nufi ba. Ya ce abin da ake nufi shine idza kutiba alaihimul qisasu fil maktulina, idan aka rubuta musu kisasi cikin mutane game da waɗanda aka karkashe, tunda kun san shi ya ɗauki ayar ne akan ɓangarori biyu da suke faɗa, kowanne ya kashe ɗan uwansa. Ya ce annahu yasqutu hurrun bi hurrin wa abdun bi abdin wa untha bi untha, faja'ala diyata hadha ka diyati hadha wa dama hadha ka dami hadha mutadamminun, faja'alu diyati hadha ka diyati hadha wa dama hadha ka dami hadha mutadamminun li musawati fi dima'i wad diyat. Yace to abin da ake nufi wannan ɓangare da ya kashe wannan ɓangare, aka zo aka ce to shikenan maganar jini, bibiyar jini yanzu nan za a sarayar da ita, ba maganar cewa yanzu sai an nemo wasu an kashe a nan ɓangaren, tunda kun kashe mana namu mun kashe, ba maganar yanzu shikenan mu koma mu kamo wasu a nan mu kashe, kuma ku kamo wasu a nan ku kashe. Kaga ai an ƙara wani kisa, sai dai a sa cewa an kashe muku ɗa a nan, mu ma an kashe mana ɗa, shikenan wannan an sare da su. Sannan sai a samo wani bawa a nan, bawa a nan, ce aka gama wannan, kaga an raya waɗanda suka yi saura, babu maganar kuma a zo a ce za a samu wani kisa. Sannan kuma diyar, tunda an daidaita diyar, kowa ya san cewa ɗansa daidai yake da ɗan wancan, bawan wannan daidai yake da bawan wannan, babu maganar kuma daga nan gaba a kuma koma a rukume ai ta faɗa, saboda kowa yanzu yana ganin cewa an samu daidaito a cikin hukunci. Yake cewa to wannan ita muƙasa ɗin ita ce za ta samar musu da rayuwar da Allah ake nufi. Saboda haka shi ya kuma mayar da ayar ƙarshenta tare da farkonta, irin farkon fassarar da yawa farko, to haka nan ƙarshen ma ya yi mata fassara. Jumhur da yake sun fassara ta saɓanin fassararsa, sai ya kasance su sun ɗauki abin a matsayin cewa alhayat a nan ana nufin tabbatar da kisasi a cikin al'umma yana kawo zaman lafiya. Allah ce ya ulil albab, ya ku masu hankali.
Wannan yana nuna maka cewa ba kowa ne yake fahimtar hikimar da take cikin wannan hukunci na kisasi ba sai masu hankali. Masu hankali. Saboda wannan yana nuna maka cewa duk wanda bai fahimci hikimar da take cikin kisasi ba da hankali. Tunda Allah ta ya ulul albab. Kuma yana nuna maka cewa ka yi tadabburi cikin hukunce-hukuncen shari'ar Allah. Duk wani shari'a da Ubangiji subhanahu wataala, duk wani hukunci da Allah subhanahu wataala ya shar'anta, to a ƙarƙashin sa akwai wata hikima. Idan kana gano hikimomin da suke cikin hukunce-hukuncen Allah, to wannan yana nuna cewa kana cikin masu hankali. Idan kana ga hukunce-hukuncen Allah babu hikima a cikinsu, to wannan alama ce ta cewa mutum yana cikin mahaukata. Ba hankali, to yana cikin mahaukata. Saboda duk wanda yake faɗa da shari'ar Allah, to yana da ƙarancin hankali, ko baka ce masa mahaukaci ba, to yana da ƙarancin hankali, bai da cikakken hankali. Babu wani abin da Ubangiji subhanahu wataala zai shar'anta ka tsaya ka kalle shi da hankali baka ga cewa hikima tana cikin wannan ba. Da zarar ka ɗauke wannan, to ka rusa wani abu ne babba. Yanzu misali da zaka ɗauki Allah subhanahu wataala ya ce wa mata: wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula. Ku zauna a gidajenku. Ya sanya al-aslu fil mar'a al-qarar fil bait. Shine asali ga mace ta zauna a gida. Ta zauna a gida saboda ayyukan da za ta yi na gida namiji ba zai iya musu ba. Shi kuma ayyukan da yake waje na maza ne, in mace ta ce za ta shiga, to za ta jefa kanta cikin wani hatsari ne. Saboda haka Allah subhanahu wataala da ya zaunar da ita a gida, sai ya ɗora wa mijinta ya ciyar da ita, ya shayar da ita, ya ba ta sutura, ya kula da lafiyarta da iliminta. Kai ya batta da yunwa, kai ya batta da tsiraici, kai ya batta da rashin lafiya. Duk buƙatar ta wanda shi dai za ta je nema, to aka ɗora masa. Da aka ɗora masa wannan, sai aka ba shugabanci, cewa shi zai shugabanci gida ɗin, saboda halittar da Allah ya masa, ƙirar da Allah ya masa ba irin ta mace bace. Ko mata nawa ya tara a ƙarƙashinsa zai iya da su, ba su iya faɗa da shi ba. Ya fi su ƙarfi, ya fi su jarunta da juriya da saboda haka sai aka ba shi ƙawama. Sannan aka ƙawaman nan sai aka samu turki guda biyu: bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Saboda abin da Allah subhanahu wataala ya fifita sashin su da shi akan sashi, wanda kowa ya san cewa halittar ɗa namiji ba dai take da walaysa dhakaru kal untha. Shi yasa za ka ga sautari komai na namiji daban, na mace daban, ba a haɗawa. Ba za ga a zo bal ba, an yi tim ɗin maza da na mata, an su yi bal tare. Ko masu cewa a daidaito abin da namiji mace za ta yi, ba za a haɗa su bal ba. Haka nan ko da mace aka ɗauka soja, in aka je filin yaƙi, ta fa aikinta shine dafe-dafe da kula da wasu wanda aka ji musu rauni, ba shiga take filin fage ba. A ƙa'ida ba a ɗora musu wannan, an san cewa jikinsu ba zai iya jure wannan ba, ba kamar namiji ba. Saboda haka an fi san cewa akwai bambanci. Wani abu ne a zahiri baya buƙatar ma a tsaya a ita kawo wasu hujjoji a kansa. Sannan aka ce wa bima anfaqu, da abin da za ku ciyar da su. Ka kula, duk mijin da ya kasance matarsa ita ke ɗaukan nauyin rayuwarta da cinta da shanta, take fita ta yi aiki ta nemo, to da wahala ka samu tana girmama shi. Saboda me? Saboda triken da zai bashi kawama ɗin ya rushe. Wa bima anfaqu min amwalihim, Allah ya sanya shine zai riƙe. Shi yasa da zarar mutum ya ce matarsa ki je ki aiki, to ya rushe wani guda ɗaya, don za ta kai ga matsayin da za ta ji ba ta da buƙatar sa, wataƙila ma ta fi samu a kansa. Shi aikin ta na tafi fi abin nan, ana biyan sa 100,000, ana biyan ta 300,000. To kaga shi a ciki za ta nemi kuɗin cefane, za ta nemi komai, za ta nema a cikin nashi ɗarin, nata ɗarin ko ba abin da zai shafe su, sai abin da ta ga dama ta yi. To daga lokacin wannan ƙawama ɗin ta rushe. Wannan zaka duba duk gidajen da ake samun irin wannan, zaka samu akwai wannan matsala. Saboda mai? Allah subhanahu wataala ya sanya wannan shine turke na shugabancinsa. Da zarar ya karya shi, to shikenan ya karya shugabancinsa. Wannan yasa abin nan a mutanen yamma, wannan shi yake bawa namiji musulmi Dama wajen iya tafiyar da gidansa da iya komai a gidan, sai suke so su karya wannan abin din. Shine sai a ce ki zauna, komai sai mijinki yayi miki, ba ki fita ki sana'a, ba ki neman ka. To ana samun wannan, shikenan an karya kawaman namiji. To kaga ashe akwai hikima, akwai hikima da Allah subhanahu wataala ya ce su zauna, kuma aka dora masa nauyi, domin wannan ne zai bashi dama ya shugabanci gidansa. Matukar ya rasa wannan, to shikenan shugaban gidansa ma ya rasa daga hannunsa, ya fita daga hannunsa. To shi yasa Allah ce ya ulil albab walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab, ya ce ya ku masu hankali, da yake nuna cewa masu gane hikimomin shari'a su ne masu hankali. Allah subhanahu wataala ce la'allakum tattaqun, ko la'alla kwa ji tsoronsa. Wato wanda ya san ubangijinsa, ya san abin da yake cikin addinin Allah da shari'arsa na sirrika da suke manya-manya da hikimomi da suke masu girma a cikin shari'ar Ubangiji, wannan zai sa ya miƙa wuya ga umarnin Allah, ya ga girman saɓawa Allah, sauraka ya guje wa saɓa Allah, da haka sai ya cancanci shiga cikin sahun masu tsoron Allah, saboda ya samu ganin girman shari'ar Ubangiji da hukuncin Ubangiji, yana girmama shari'ar Ubangiji, sannan kuma wannan girma na Ubangiji ya sa yana ga girman saɓa masa. To wannan kuma shine taqawa, ka yi aiki da abin da Ubangiji ya wajabta maka aiki da shi, ka kaucewa abin da yake Ubangiji ya hana ka. To in ka samu wannan, ka samu taqawa. To Ubangiji subhanahu wataala ce la'allakum tattaqun, wa la'allakum samu taqawa ta hanyar ku fahimci shari'ar Allah da hikimomin da suke cikin sa. Ana cewa lokaci yayi, za mu dakata a nan sai a karatu na gaba insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه.